Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. A wannan bidiyon zan yi magana akan abu biyu masu matuƙar muhimmanci. Abu na fari, idan family an musu rasuwa, zuwan mutane da taruwan mutane da abincin da za a ɗora musu da waye a iya ƙarashin shi. Magana ta biyu, idan mace ta gama takaba, ta gama al'idda, me wajibi a kanta? Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. A cikin al'ada ta al'umma Hausawa da Afirka, idan family an musu rasuwa, wansu ya mutu, kaninsu, babansu, duk wanda da Allah ya sa subhanahu ta'ala ya mai cikawa, mutane za a zo kwana 3 a sauka a gidan shi. Shine cinsu na safe, shine na rana, shine na dare, shine shine shine. Ko da ba shi da ƙarfi, ko da zai sai da gonar shi, ko da ɗan maraƙen shi ne na ƙarshe wanda ya sami shi gado, in a ƙauye ne, ya sai da gonar shi duk dan ya ba mutane wannan abincin nan tsawon kwana 3 na safe da na rana da na dare. To wannan al'amarin nan yaya haɗin shi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam yake? A cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an yi rasuwa, za ka je gidan mutum ka mai ta'aziya, ko idan ka haɗu da shi akan hanya. Amma ka je ka zauna a gidan shi dan jiran dole ya kama abincin safe, abincin rana, abincin dare, baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ta nuna, mu za mu ɗauki abincin mu kai wa iyayen mamaci. Saboda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wani sahabi sunan shi Ja'far ibn Abi Talib. Ja'far ibn Abi Talib da ya rasu, Annabi, to Ja'far ɗin nan da baban Ja'far da baban Annabi sallallahu alaihi wasallam uwa ɗaya uba ɗaya, kamar ƙane ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Ja'far ibn Abi Talib. Annabi sai ya ce: "Isna'u li ali Ja'far ta'aman faqad atahum ma yashghaluhum." Yace: ya ku sahabai, ku yi ƙoƙari ku yi abinci, ku ɗauki guzuri, ku ɗauki abin da Allah ya hore muku, ku kai wa iya wannan dangin Ja'far, saboda abin da ya same su, zarafin da ya same su na mutuwa, abu ne mai ɗaukan hankali. To sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta nuna mana mu za mu taimaki iyayen mamaci, ba mu za mu je ba mu lashe ba dan sauran abin da ya saura a wajen su. Suna da marayu, yara ƙanana, musamman yanzu wannan lokacin da muke jama'a cikin wahalar rayuwa da tsadar rayuwa. Wannan abin da muke yin shi da tilastawa mutum dole yi wannan al'amarin na idan mahaifin shi ya mutu, ko mahaifin shi, ko matar shi, ko ɗan shi, kuma idan bai yi ba sai a dinga nuna ya gajiya ko wannan ko ragwantaka ce ko mako ne ko kaza. Duka dai yanzu mun san sha'anin duniya da wahala da take da wahalar da ake a cikin duniya. Kowa ya san wannan al'amarin ne. Shi yasa idan aka bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam za samu kwanciyar hankali. Yanzu mutum ne dan ya ci da mutane tsawon kwana 3, bayan nan ranar 7 a zo a haɗu, ya zo ya musu sadaka, bayan cika 40 ya zo ya musu, in an cika shekara ya musu. Da Allah jama'a, yanzu a lokacin nan wa yake da ƙarfin wannan al'amarin nan? Na fari, baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, tallafawa mutum ne da ɗora mai nauyin da Allah bai ɗora mai ba. Alhalin wani sa'i ma sai yayi bashi duk dan ya ci da mutane wannan al'adan nan. To ya kamata mu za mu dinga taimaka su. Allah ya hore ma, kai sukari ne, kai shinkafa ce, kai kwanan alkama ne, kai kwanan dawa ne, kai kaza, kai kaza, kai kaza, ka je ka yi ta'aziya, ka gaishe su, ka wuce. Amma ba kai zaka zauna ba ka lashe abin da yake a hannunsu. Mas'ala ta biyu, idan mace mijinta ya rasu tana cikin takaba, idan ta gama takaba, akwai wani aiki da za ta yi shi na musamman, wani wanka na musamman, ko a ce kamar yadda ake al'ada Hausawa, dole sai ta tara malamai, ta kashe kuɗi sosai, ya zama biki, ta tara malamai a yi sauka, a yi fahe, a yi amaru. Duk wannan al'amarin nan yana cikin sunnan Annabi ko baya cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam? Duka baya cikin sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mace ta gama iddata, babu wani aiki na musamman da za ta yi shi, babu wata addu'a ta musamman, babu wata sauka Alqur'ani, babu wani fahe, babu wani amaru. Wannan ana ɗorawa mata nauyi ne in ba ta da kuɗi, a'a, ko ƙaramin hali ne, ko mijinta da ya rasu bai ban musu ba wani gado ba, bai ban musu ba. Duk wannan kayayyakin nan me yasa muke shan wahala? Saboda mun kaucewa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma dama Allah ya ce mana: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Idan za ku bi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ku samu hidaya, za ku samu kwanciyar hankali, za ku samu nutsuwa, za a samu kwanciyar hankali, za a samu rayuwa da ba na jama'a. Bashi azaba ce, bashi azaba ce. Wanda ya fita yaƙi fa fi sabilillahi, Allah yana yafe mai komai, amma baya yafe mai bashi. Bashi babban masifa ce. Wannan baiwa Allah, mijinta ya rasu, ya bata da marayu, ya bata da yara ƙanana kuci kuci, tsadar rayuwa, wahalar rayuwa, faɗuwan naira, Duka dai an san matsatsalun duniya da muke cikin ta yanzu. Hallau a ce mata zo ki amaro, ki fahe, ki tara malamai, a yi sauka Alkur'ani, ki ɗauki kuɗi ki ba da, ki ɗauki kuɗi na abinci, ki ɗauki, ki ɗauki, duka wannan baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ke yar uwa, idan mijinki ya rasu kin gama iddaki, kada ki ɗora kanki abin da Allah bai ɗora miki ba. Ko da mata za su zo su miki kace kace ta a nan mata da haukan nan da ake yi da waye, ai ba kya san mijinki, ai kin nuna alama, ai kaza, ki ce musu ni sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam nake bi. Abin da Allah ya hore miki, kin ga dama ki mai sadaka, sadaka ta kanki ta musamman, ba ta al'ada ba, babu matsala. Wani wannan rijiya ce ko wani abinci ne ko wani kaza, ko mu ma idan an yi rasuwa a familin mu, ɗa ne, wa ne, jika ne, ƙani ne, wannan sadaka da ake ɗora ma dole ka yi ta ranar 7, bayan nan 40, bayan nan shekara, duka ba ta cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaka da kaga dama je ka yi ta bayan shekara ce, bayan shekara 2 ce, bayan shekara 1 ce, ran da Allah ya hore ma. Amma a tilasta ka ka je ka yi bashi, ka kashe abin da yake hannunka, ko ka ɗauki nauyin da Allah bai ɗora ma ba, ko kaza ko kaza ko kaza, duka wannan baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da muka kaucewa a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine yasa aka samu wannan matsaltsalun nan. A rayuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai da yawa sun fita yaƙi an kashe su, sahabbai da yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa cewa ba matansu ba ku tara mutane a yi sauka Alƙur'ani, a yi fahe, a yi amaru ba, bai taɓa cewa ba wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama. Ummu Salama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, kafin ta auri Annabi mijinta Abu Salama ya fita yaƙi aka kashe shi. Bayan iddata ta gama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Da zai aure ta bai ce ba ki tara malamai, ki fahe, ki amaru, ki sauka, ayi sauka Alƙur'ani sannan aure ki. Duka wannan abubuwan baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu a cikin Alƙur'ani, babu cikin sunna. Kawai mu ne dai al'ada ta dora, muka dora kanmu nauyin da Allah bai dora mana ba, shi yasa muke shan wahala, muke gallazuwa, a shiga bashi, har a shiga bara, har a shiga kaza. Duk wannan baya cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka mai warsuwa, aka mai mutuwa, mu ne za mu taimake shi, mu za mu taimaki iyalin shi, mu za mu taimaki marayun shi. Wannan baiwa Allah da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara mijinta ya rasu ya batta da marayu, ita za mu taimakawa. Yaran nan na gabanta, 'yan matan nan, yanda za ta auratar da su, mu za mu taimake ta. Ba mu za mu je mu lashe ba abin da yake hannunta ba, yake sauran a wannan al'amarin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.